Mulki da jagoranci. Addinin Musulunci bai ban mu haka ba. Tunda Allah ya halicci Annabi Adam, ya bashi muƙami. Wannan muƙamin daga fawa ta Ubangiji ne Allah ya bawa Annabi Adam. Ya ce wa in qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Kuma daga cikin terms of reference na khalifa shine lura da yanayin gudanar da al'amura na rayuwa a ban ƙasa ta hanyar kiyaye dokar mai ƙasar da dawo da mutane kan oda idan sun zauce, da kuma duba zuwa ga maslahar su mutane. To daga nan a cikin tarihin ɗan adam mai tsayi an yi annabawa da Allah yake aikowa, wanda ba wani annabi da ya zo da saƙon karya doka ko kuma bijirewa biyayya. Da haka kowane annabi idan ya zo, daga cikin abubuwan da yake zuwa da shi na saƙo akwai ƙa'idojin da suke tabbatar da daidaito da kuma lamunci kyakkyawar rayuwa. Shi yasa da Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, a dogon tarihin da duniya ta ɗauka, zaka ga yawanci jagoranci ba a hannun makusanta Ubangiji yake ba, sai a tsirarin waɗansu gurare, har tun daga kan rubutaccen tarihi, tun daga kan Alexandria McDonald zuwa har zuwa kan Heraclius, lokacin da manzo Allah ya zo, a lokacin daular Roma ita ce take sharafi bayan daular Fasha ta faɗi. To sai Allah ya aiko manzo Allah sallallahu alaihi, sai ya haɗa masa tsakanin jagoranci na addini da jagoranci na siyasa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine chief security, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine commander in chief of the armed forces, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi ke mallakar madafan iko ta fuskar samar da kuɗi da kuma sarrafa kuɗi baki ɗaya. Ba dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sarki ba ne, sai dan a nuna wa duniya cewa musulunci yana da ruwa da tsaki hatta akan harkar gudanarwa. Shi yasa idan ka ɗauki rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bayan kasancewarsa nabiyyan yuha ilai, kuma sa'an nan ƙa'id ne, jagora ne wanda yuqtada bihi. Shi yasa akwai gurare da yawa da Ubangiji sai ya ki saukar da wahayi, sai ya bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi amfani da mutuntakarsa. Anan sai a gane cewa ba wai kawai wahayi ne yake guide din manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, akwai gogewa da ƙwarewa da Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Dan kai ka zakar ka zama shugaba ka ce ai ba ai maka wahayi ne shi yasa. A'a, akwai ɓangaren da dole sai ka yi amfani da kwakwalwarka da duba maslaha. Kuma Allah ya kaddara akwai wuraren da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zai yi hukunci ko ya ba da shawara akan wani abu. To wannan ba wahayi ba ne, experience ne da kuma yanayin tausayi da ƙoƙarin kawo gyara. Sai zama duk abin da ya a bisa ƙa'idoji daidai ne. To amma sai Allah ya kaddara akwai wani wanda yake da experience irin wannan, wanda zai zo a cikin sahabbai ya tambayi manzo Allah cewa wannan wahayi ne? In wahayi ne, dole a bi shi. Wataƙila ba mu hango akwai wani abu da ya ɓuya a gare mu, sai daga baya zai bayyana. Amma idan kuma gogewa ce da ƙwarewa, to dama an ba su dama su ba da shawara. Sai in manzo Allah ce a wannan gogewa ce da ƙwarewa, sai ce to ya Rasulullahi, inda za a yi kaza. Wannan shi yasa za a ga manzo Allah sallallahu alaihi yana da nasa ƴan majalisun, kuma yana da mukaman da ya raba musu, kowa based on abin da Allah ya hore masa na ilimi da kuma gogayya da rayuwa. Akwai wanda in dai zai tattauna wani abu na sirri, da shi yake tattaunawa. Akwai wanda in aka so kibra ta yaƙi, su manzo Allah sama yake sauraro. Saboda haka duk abin da ya shafi gudanarwa da hukuma, wayanda suka fi kowa kusanci da Allah da manzo Allah sama suna da ta cewa a cikin al'amarin. Karka ce to wai su malamai komai sai su masu addini nan komai sai sun tsoma baki. Wannan fa ba harka ce ta addini ba, harka ce ta siyasa. Ta addini ma akwai siyasa a ciki. Domin abin da yasa na yi faɗi wannan, akwai waɗanda suke so su goyi bayan wannan ƙudirin saboda wata manufa tasu, ko tasu ko ta iyayen gidansu. To farkon waɗanda suke fara tsalle a su dira a kansu Su ne masu addini, wai dan me masu addini za su dinga saka baki a cikin al'amarin abin da ya shafi harkar gudanarwa? Sun manta cewa lokacin da aka ce kai malami ne, to kana gadon annabi ne sallallahu alaihi wasallama. Shi ko manzo Allah sallallahu alaihi daga cikin mandate ɗinsa akwai kawo mutane maslaha siyasiyya, politically, socially, economically, duk wani aspect da ka sani na rayuwa dole ne sai an shiga, sai dai akwai hanyar da ake shiga. Tabbas wasu daga cikin malaman sukan yi shaci faɗi da kuma kwatanci faɗi, ko na ji an faɗa ni ma ina maimaitawa ba tare da ina da masaniya da abin ba, ba tare da kuma na yi dogon bincike akan matsalar ba. Wannan shi yake janyowa wasu sai su yi amfani da irin wannan kuskuren na wasu tsirari, sai su ce to ga baki ɗaya in za su yi site ma ce ai yanzu wane ya ce kaza, kuma da ya ce kazan gashi an zo an ji kunya. Sai su kaddara cewa kamar a cikin masana Allah ko malamai waɗanda musulmai suke da siƙa da su, tamkar babu wani wanda zai iya, babu wasu waɗanda suka san shige da fice na irin ƙudure-ƙudurcen da ake kawowa, sai su nuna cewa kawai a ƙyale wa 'yan duniya su kaɗai za su yi sabgarsu. To kun ji wannan addinin musulunci addini ne na wato wanda ya shafi spiritual aspect na rayuwar ɗan adam da kuma kowane irin aspect da ka sani. Shi yasa ake cewa din wa daula, al-islamu dinun wa daula. Saboda mu musulmai wajibi ne mu yi la'akari da musuluncin mu a komai. Shi yasa na yaba wannan masallaci da ya fitar da wannan lakca da wannan take domin sauke nauyi. Liyahlika man halaka an bayyinatin wa yahya man hayya ko man hayya an bayyana, kamar yadda yake kira'a. Sai abu na uku a ƙarƙashin wannan gabatarwa shine a tsari na doka da ƙudiri. Mun sani a Najeriyance muna kan gwadabe ne na federalism, a daular federaliya sunan tsarinmu kenan. Shi yasa idan aka ce maka ya sunan wannan ƙasar, ai ba sunanta Najeriya ba. In ka ce Najeriya ka faɗi wani ɓangare ne na mafi mahimmanci a cikin sunan ko? Amma idan za ka faɗe shi da turanci ya kake cewa? Federal Republic of Nigeria ko? Federal Republic of Nigeria. Da Larabci fa? Jumhuriyatu Nigeria al-Ittihadiyya ko al-Federaliyya. Ko ba haka muke cewa ko? To da Hausa fa ya za mu ce? Ya za mu fassara Federal Republic of Nigeria? Eh? Akwai wanda zai fassara mana?
Jamhuriyar dai.
Jamhuriyar Najeriya? To da yawa daga cikin ma ba san me ake nufi da jamhuriya. Me yasa America ba a ce mata jamhuriyar America ba? Me yasa Ingila ba a ce mata jamhuriyar Ingila ba? Saboda akwai wasu abubuwa da su suka sa Najeriya ta zama republic. Akwai wasu abubuwa da su suka sa Najeriya ta zama federal. Haka ne ko? To wayannan tsare-tsaren idan dai mun yarda mu tafi a ƙarƙashin su, to ya zama wajibi kar a saba musu don a zalunci wani. Duk lokacin da aka ce ƙasa tarayya ce, wannan ya nuna kenan haɗaka ce ta waɗansu mutanen da ya kamata su zama ƙasa daban-daban, saboda bambancin launi ko kuma bambancin yare ko bambancin addini da al'ada ko kuma bambancin matsuguni ma, wanda haka muke. Idan ka lura za ka ga arewa maso yammacin Najeriya da kuma kudancin Nijar sun fi kama da kudancin Nijar ɗin ma maso gabas da maso yamma, duka sun fi kama da al'umma ɗaya, yare ɗaya, al'umma ɗaya, cimaka ɗaya, ƙasa ɗaya, masarauta ɗaya, tsari ɗaya, yanayin zuciya iri ɗaya, banda wasu 'yan bambance-bambance da yanayin tsarin zamantakewa yake kawowa, sai kuma mulkin mallaka da ya zo irina mu da rinin da yake so saboda fin ƙarfi. Idan ka ɗauki Legas ko kuma yankin kudu maso yammacin Najeriya.